Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta ce a dawo da wuri kada dai a yi dare. Tare muka jera ɗaki da Farida, har zuwa wannan lokacin bata daina ƙorafi ba. Na ɗan kalle ta zuwa can na kawar da kai tare da fara cire kayan da ke jikina. Ina faɗin, da dai ba haka na san ƙawata ba, cikin lokaci ƙanƙani kin canza kin zama mai mita. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Jin ta yi shiru bata tanka ni ba yasa na ci gaba da shiri na tare da jawo wasu material da anti ta aiko min da su masu ruwan bula da kwalliyar ruwan hoda a jiki. A kowace kwalliya akwai duwar watsu masu hasken sararin samaniya. Subhanallahi, kallo ɗaya ne wa kaina a madubi na kauce. Kayan sun tafi da jikina, siket da riga ne. Wannan shine sawata ta farko, don kuwa ko gwadawa ban yi ba. Yadda kayan yi min a jiki ya sa na fara cire rigar domin bai kamata a ce su na yi irin wannan kwalliyar da su ba. Mutane da zarge-zarge ana iya tunanin ma kawai na zo don nuna ni wata ce ko nuna na isa. Farida ta bi ni da kallo tana faɗin, kin yi ne fa ƙawata. Ganin na cire kayan ya sa ta ɗan zaro jiki tana faɗin, me haka kuma? Na ce canzawa zan yi. Ta ɗan yi farra ido tana faɗin, Allah baki isa ba, kin ga yadda kayan suka yi maki kyau ne? Na ce na gani, dalilin da ya sa kenan zan canza. Ta ce kai wallahi sai dai idan ba za mu ba, dama baki niyya ba ne, kila ma yau ce ranar da zaki haɗu da Mr. Right ɗinki. Na ɗan kalle ta kallo mai ƙunshe da ma'anoni da dama. Har na buɗe baki zan yi magana sai kuma ni shiru. Jin shirin ne ya sa ta ci gaba da faɗin, kina bani haushi a wasu lokuta ƙawata, a ce wai duk mazan da ke bibiyar ki kin kasa cire guda, kowa ki ce bai miki ba. Na ɗan kashe mata ido ina faɗin, kar ki damu ƙawata, kwanan nan za ki ga Mr. Right ɗina. Da sauri ta matso inda nake tana faɗin, Allah ya sa ƙawata ya nuna mana lokacin, ya sa kuma ya zo daidai da lokacin da Muktar zai juyo da hankalinsa gare ni. Gaba ɗaya sai muka haɗa ido lokaci guda, muka yi wa juna murmushi, wanda kai tsaye murmushin Farida na nuna amincewa ne, yayin da ni kaina na san nawa na yaƙe ne irin wanda ya fi kuka ciwo. Muryanta a sanyaye ta ce, yamma fa na yi, bari ki gani. Na yi kwalliya sama-sama, taron muka fito, anti ta ce mana, kai Hafsat, kayan nan sun yi kyau sosai a jikinki fiye da ɗinkunan da kika nuna min. Na yi dariya muka jero da Farida muka tarar da direba na jiran mu. Muna shiga layin muka hangi gidan, kasantuwar gidan sha'ani baya ɓoyuwa. Motoci sun karaɗe harabar gidan a yayin da baka ganin wasu mutane sai ɗaiɗaiku, ga alamu duk suna cikin gida ne. Ko da muka ajiye mota na riga Farida fitowa saboda waya da ta tsaya amsawa. Abin da ido na ya hango min shi ya sa ni saurin juyawa ina roƙon Allah ya sa mafarki nake yi. Wa kuke tsammani? Muktar ne tsaye jikin motar shi yana buɗewa wata mace ƙofar kujerar mai zaman banza.
Ne lau nan take kuma sai na dake, duk da gabana na faɗuwa, amma bai hana ni mai da murfin ƙofar da na fito ba. Gwaram na mayar da ƙarfi wajen rufe ƙofar motar ne ya jawo hankalin Muktar kaina, ya zubo min idanuwa. Sai aka yi dace daman shi nake kallo. Kusan minti 3 na ja tsaki tare da watsa mishi wani mungun kallo. A hankali na ga ya mayar da ƙofar da ke riƙe a hannun shi, ga dukkanin alamu daga gidan sunan suka fito, don kuwa ga kyaututtuka nan a hannun shi irin wanda ake rabawa. Na ja mungun tsaki ina faɗin ashe ma sakare ne shi ke riƙewa mace kaya ya kuma buɗe mata ƙofar mota. Sai ya zo gurin aiki ya ta cika yana batsewa kamar wani namijin arziki. Nan da nan zamantakewar mu da shi a baya ta rinƙa kai kawo mun, wato dama can bai sona. Shi yasa ya dinga min riƙon sakainar kashi, ban isa in ga fara'ar shi ba sai lokaci-lokaci. Yanzu gashi ya samu wacce yake so har da ko yake yi mata. Ina kallon yadda gaba ɗaya Muktar jikinsa ya sanyi tare da bina da kallo da na rasa ma'anarsa, na mamakin wulaƙancin da ne masa ne ko kuwa kyawun da aka ce kayan jikina ya yi min ne, oho, ko ma dai menene shi ya sani. Da taimakon addu'o'in da na rinƙa ja zuciyata ta samu sassauci, zufa ya dinga bin jikina, na rasa abin da ke damuna, wannan wace irin masifa ce. Haka zuciyata ke son jefa ni, ina ruwana da Muktar. Na ƙara jan tsaki a karo na barkatai ina faɗin namijin da bai da alkawari. Da wannan tunanin na fara tafiya, ganin Farida ta gama amsa wayar ta fito. Amma sai me, Farida rawar jiki take yi ta gaishe shi. Ina tafe zuciyata na faɗin ke kuwa Hafsat da ɗaukar ɗumi kike. Shin me ya tsakaninku da Muktar har da zaki ɗaura wa kanki wannan masifaffen kishin? Da gudu-gudu sauri-sauri Farida ta cin mini tana faɗin baki ga Oga Muktar ba ne? Gaskiya baki da kirki ƙawata, wallahi baki ga yadda ya bi ki da kallon mamaki ba, ke kuwa mai ya miki da har gaisuwa za ta gagare ki? Na ɗan fusata ina faɗin aiko ki yayi? Ta ce ko kaɗan wallahi, ai na ga wucewarki ne, na kuma ga kallon da ya bi ki da shi. Na ce au, ki ce aiken kanki ne ba shi ba. Ta ja tsaki tana faɗin da ya aiko ni ma ai da na ji daɗi, ko banza ya saurari gaisuwa ta tun da har ya kai ga bani saƙo, amma ina amfanin kallon hadarin kajin da yake mun lokacin da nake ƙoƙarin isar da gaisuwa ta gare shi. Na ɗaga mata hannu ina faɗin ya isa haka, ya isa Farida. Haba, nan da nan Farida ta shaƙi haushi, kau da kai nai ina mayar mata. A ranar dai haka muka baro gidan suna, kowa na ƙullace da ɗan uwan shi. Ko da na zo kwanciya na daɗe ƙwarai ina juyi a gado kafin daga bisani barci ɓarawo ya tafi da ni. Washe gari saƙo na turawa Farida kan tafiya ta Abuja, don kuwa faɗan da muka yi jiya bai bar mu mun yi maganar arziki ba. Ƙarfe 7 na kammala kintsawa tsaf, shayi kawai na sha, shi ma dan anti ta matsa min ne, har bakin motar Manir ya raka ni, sai da ya jira motar mu ta tashi sannan ya bar gurin. Ina kutsa kaina falo na ido huɗu da Sa'adatu zaune kan kujera mai zaman mutum uku tana karyawa. Na ɗaga kai sama na kalli agogon da ke arewa maso gabas daidai lokacin da kiɗan 11 ya buga. An rufe duk wata ƙofa ta falon wanda ke iya sa Sa'adatu ficewa. Ina ƙarasawa ta taso da sauri ta tarbe ni. Na dube ta a karo na uku. Fuskarta ta yi baƙi ƙwarai tare da rama mai tsanani. Kai a taƙaice Sa'a ta fita hayyacinta. Da sauri na kaucewa rungumar da take ƙoƙarin yi min a yayin da hawaye suka shiga zarya a kumatuna, duk kuwa da dakewar da na yi a guje na ruga zuwa ɗaki. Anti ce da barista Mudan. Na anti na fara buɗewa ga abin da take cewa, na kira layinki baya shiga, ina fatan dai kin isa Abuja. Sai na barista Mudan, Hafsat kina ina ne, layinki baya tafiya, in kin iso ki sanar da ni. Nan da nan na basa amsa, na mayar da kaina bisa fulo, hawaye ya ci gaba da gudana, ina jin Sa'adatin tana ƙwanƙwasa ƙofa. Ne banza da ita zuwa can na ce wai menene kuma? Cikin murya mai taushi Sa'adatu ke faɗin ki buɗe mun ƙofa Hassu, ina son mu yi wata magana da ke.
Wallahi na rantse miki da Allah yau za ki ji komai game da asalinki, ke har abin da ma baki sani ba duk yau zan faɗa miki. Ne wani irin ihu mai ƙarfi tare da faɗin, ba na so, ba na kuma son ganinki, sanda nake buƙatar sanin baki sanar da ni ba ai, don haka ni a gurina lokaci ya riga ya wuce. Ba na son jin komai daga gare ki Sa'adatu, ki je ki riƙe labarinki, ni kuma zan ci gaba da manejin rayuwata har kafin Allah ya san yadda zai yi da ni. Muna cikin haka ne barista Mudan ya iso, don haka dole ta sa ni miƙewa na zare makullin jikin ƙofar. A lokacin idona ya yi jajawur don kuka. A falo har ƙasa narsuna na gaida barista Mudan, ya ce da ni, kin ga baƙuwa ko? Tun fitowa ta sai a wannan lokacin ne na dubi inda Sa'a take zaune ta rabka tagumi, ga kayan karyawa nan, ga alamu tun isowata ba ta ƙara cin komai ba. Na ce, eh barista na ganta. Ya ce, yauwa Hafsat, in baki manta ba, a baya mun ɗaukar miki alkawarin shige da fice har sai mun nemar miki madafa, don kuwa a matsayinmu na masu fafutukar ganin tabbatuwar gaskiya ba za mu taɓa barin rayuwarki ta tafi a haka ba. Don haka tun a wancan lokacin mu bi ƙauye muka bi birni, mun bi gidajen karuwai da gidajen masu kuɗi, ke har ma da na talakawa, don kawai mu nemo Sa'a saboda ta zamar mana jagora zuwa gidan alƙalin alƙalai, amma ba mu same ta ba, kuma ba mu daina neman nata ba, har sai da maƙwabciyarku wato maman Maryam, kin gane ta ko? Na kaɗa kaina tare da share hawaye. Ya ce, yauwa, yau kwana 3 baya kenan ta kira ni misalin ƙarfe 5 na yamma, take faɗa min cewa ta je dubiya asibitin Malam Aminu Kano, ta tadda Sa'adatu na jinya, ta tambaye ta me ke damunta, ita kanta ta ce bata sani ba. Washe gari 12 a Kano temin haka na ɗauko ta, don ita ma maman Maryam ta faɗa min cewa ba ta da tabbacin idan an bar ta ta warke sarai za a iya dawowa a same ta. Ta ce tun da jikin nata da ɗan dama in taho da ita kawai, don haka muna isowa Madam Kausar ta kira likita ya zo ya dudduba ta. Yanzu haka ma ƙarfe 11 ya ce zai dawo da gwaje-gwajen da ya tafi yi, don haka muka ga ya kamata ki zo ki ganta. Na ɗan rintse idona da ƙarfi, wasu hawaye masu ɗumi suka shiga gudu a kumatuna. Haka na ƙarasa gaban barista, na tsananta gode mishi tare da faɗin, babu abin da nake da shi da zan biya ka, illa Ubangiji na da zai muku sakayya. Na tashi da gudu, na shiga ɗaki ina kuka mai kama da ihu, na rasa inda zan sa kaina. Hakika ranar yini ne cikin ɗaki tare da kunci mai tsanani. Abu ɗaya na dinga yi na samu sauƙi, ina faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi na dinga ja na kuma ƙara jeranta Anti Kausar da barista Mudan a masoyan sahun farko. Ko da likita ya zo da sakamako ban fita ba, illa iyaka ina jin tashin maganar shi da Mudan har zuwa yammaci. Da barista Mudan ya zo ya ƙwanƙwasa mun ƙofa yana faɗin, ki fito zan wuce, za ki kuma raka Sa'adatu can gidan Mama Habi za a sa mata jini. Kwana na biyu Abuja na dawo garin Kaduna saboda koyon sanin makamar aikin da nake yi, tare da tunani barkatai a cikin 'yan kwanakin nan da na yi ba tare da na ji muryar Muktar ba, ko in ce na yi ido biyu da shi. Na shiga damuwa ƙwarai, daɗin daɗawa kuma na yi kewar aminiyata, ko ba komai muna jin daɗin mu'amala da juna. Na bar Sa'adatu kan kulawa yayin da jama'ar gidan ke matuƙar kulawa da ita. A ko da yaushe barista Mudan na kan hanyar gidan, a yayin da duk bayan awa 2 ko 3 anti ke kira ta ji ko yaya jikin nata. Haka na shigo gida, Kadi da sauran yaran gidan na ta ihun murnan ganina. Na miƙa musu tsaraba, na iske Anti Sauda bisa kujera tana faɗin, 'yan tafiya an dawo, ya me jikin ta ƙara ji? Na amsa mata da cewa jiki da sauƙi sosai. Nan muka gaisa na shige ɗaki. A washe gari da wurwuri su Farida suka biyo min ita da direban gidansu kamar ko da yaushe. Ina zaune kan kujera a tsakar ɗakina. Bayan na gama kwalliya ina sa awarwaro, sallamar ta kaɗai na ji, na yi saurin waigawa. Farida ce, na kalle ta cike da mamaki, ta murmushi tare da faɗin, kin ganni da sassafe ko? Wallahi ɗokin ganinki ne. Ko kin san na yi kewarki fiye da tsammani na? Ko karyawa ma na kasa tsayawa in yi. Ta ɗan tako daidai bayana ta sa hannu a kafaɗata.
Na ɗan rintsi ido ina faɗin, ni ma na yi rashin ki ƙawata. Muka kalli juna muka yi murmushi a tare, muka fito muka karya sannan muka wuce. A hanya ne nake ba ta labarin rashin lafiyar Sa'adatu. Ta tausaya ƙwarai sannan ta mata addu'a duk da ban faɗa mata mahaifiyata ba ce. Don kuwa bata san komai game da ni ba, illa sunana da inkiyata sai kuma su anti da ta sani a matsayinta na antina. Ina tsananin jin nauyin faɗa mata ni ɗin wace ce, kada ta guje ni saboda rashin asalina. A harabar gidan rediyo Muktar ne tsaye suna magana da mai gadi, ya sa shadda mai ruwan toka ta sha guga. Haka agogon hannun shi ya yi matuƙar dacewa da fatar jikin shi, ƙamshin turaren shi na dindindin shi ya karaɗe wurin. Kallo ɗaya ne mai na ɗauke kai na faɗin, ina kwana yallaɓai. Ban jira amsawar shi ba na sa kai ne wucewa ta. Ina son jin haushin Muktar, amma na kasa. A yayin da Muktar ya kasake yana son fasalta Hafsat duk yadda ya yi ƙoƙari ya kasa. Wannan wace irin yarinya ce haka cikin lokaci ƙanƙani ta canza. A ran shi ya ji daɗin ganinta don kuwa kwanakin nan sam baya jin daɗin rashin jin ɗuriyarta a gidan. Shin me ke shirin faruwa da shi ne? Ya ɗan ja tsaki a hankali yake faɗin, tana ɗebe min kewar Hassuna. Da wannan tunanin ya ƙarasa ofis ɗin shi ya bar mai gadi nan tsaye. Na tadda tafin har guda biyu ga alamu Muktar ne ya aiko da su. Ne tsaki ina faɗin, ya maida ni 'yar aikin shi, wato ko na zo ko ban zo ba ya zama aiki na kenan. Ganin ba wasu aikace-aikace a ofis ɗin ya sa na hau kan kwamfuta na fara aiki. Misalin ƙarfe 11 Muktar ya aiko a kira ni. Daman tuni na gama ayyukan da ya ba da a ajiye min kamar yadda Oga Samuel ya faɗa min lokacin da ya zo ya ce, Oga ya ba da aiki a baki an ce ba nan kin yi tafiya ya ce a ajiye miki har sai kin dawo. A raina nake faɗin tunda ni baiwar gidan shi ce ko? Ina tafe ina jan addu'o'i wanda suka zamar min ƙa'ida duk sanda zan shiga ofis ɗin shi. Ƙwanƙwasawa ɗaya ne ya bani izinin shigowa. Abin da ya bani mamaki shine ina murɗa ƙofa na shiga fuskan shi na saman hannun shi ya yi tagumi a yayin da idanuwan shi ke kan ƙofa. Ya zuba min ido ko ƙiftawa baya yi. Na ɗan daburce kafin addu'a ya sa na dake na ƙarasa kan tebur na ajiye aikin. Ganin zan juya ya sa shi buɗe murya da ƙarfi yana faɗin, Hafsat. Gabana ya yi masifar faɗuwa jin yanayin muryar shi. Na juya ya ƙure ni da kallo. Wani yanayi na samu kaina wanda ba zan iya fasalta muku ba. Ni dai na san na juyo gaba ɗaya har ma na jingina da bango gudun faɗuwa. Don kuwa na ji ƙafafuwana sun fara gagarar ɗaukar nauyin gangar jikina. Haka muka bi juna da kallo ido cikin ido. Zuwa can na mai da kaina ƙasa ina kallon abubuwan da ke ofis ɗin. Amma tunanina gaba ɗaya yana ga Muktar namijin duniya. Ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa ce ta sa ni na ɗago kaina na kalle shi. Har yanzu ni yake kallo ga alamu ma bai san bikin da ake yi a bakin ƙofar ofis ɗin nashi ba. Sai da aka buga kusan kashi uku sannan ya buɗe baki cikin nauyin magana. Eh, ya faɗi gaba ɗaya aka turo ƙofar. Saminu ne ma'aikacin gidan. Shi ya bani damar ficewa ofis ɗin da sauri a raina ina faɗin shin wai shi Muktar ɗin nan wani irin mutum ne. Gaba ɗaya ya matsawa rayuwata ya canza min yanayi a dole yake ƙoƙarin cusa min san shi har fiye da wanda ne masa can baya lokacin ƙuruciyata. Sati na biyu a garin Kaduna na koma Abuja don ƙara duba jikin Sa'adatu. Duk da dai barista Mudan yana faɗa min ci gaban da ake samu lokaci-lokaci, ya kuma tabbatar min da cewa jikinta ya warware, daman malaria ce da zazzaɓin typhoid suka yi mata mungun kamu, sai kuma aka yi dace da rashin kulawa. Na isa Abuja da yamma likis, na faɗa banɗaki na watsa ruwa tare da ɗauro alola. Bayan ne sallah na ci abinci na nufi gidan Mama Habi inda Sa'adatu ke jinya. Ina tura ƙofan gidan na same su a tsakar gida har barista Mudan. Eh, lallai jiki kam yayi kyau yadda na ga Sa'a ta warware sarai ta ciko ba kamar yadda na barta ba. Na shiga ina washe baki muka gaisa da su barista. Ya ƙara da faɗin yaya hanya, Hajiya ta faɗa min kina hanya. Na ce eh, na nemi layin kaɗazun bata shiga ba. Ya ce lokacin ina kan hanya ta ce ta dawowa daga Buwari.
Na ce, "Ayya, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka, na ga jikin Sa'a ta ji sauƙi sosai." Gaba ɗaya muka tashi, ni, Mudan, Sa'adatu zuwa can gidan anti. Muna zaune a falo, Mudan ya kalle ni. Kallo ne mai nuna son muhimmiyar magana, walau shi yake so ya mun ko kuma ni yake so in yi masa. A yayin da shashshekar kukan Sa'adatu ya karaɗe ɗakin. Barista ya yi gyaran murya tare da jan sunana, ban iya amsawa ba har sai da ya ƙara maimaitawa a karo na biyu ya ce, "Ki saurare ni Hafsat." Na ɗan ta da kai na kalle shi ina faɗin, "Ina sauraron ka barista." Ya nuna Sa'ada ya tsaye na faɗin, "Ba ki da kamarta a duniya, ko da kuwa ta fi haka lalacewa ne, don haka ki manta da duk abin da ya faru, ki kalli baya da abin da zai iya faruwa a nan gaba, duk wada ba mu san ko menene ba." Na ɗan kawar da kaina ina share hawaye na ce, "Komai ya wuce barista." Ya ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka." A daidai lokacin Sa'a ta sauko daga kan kujera ta kama ƙafafuwa na tana kuka. Abin mamaki, ko kaɗan ban ji zuciyata na tausayinta ba, a maimakon haka ma sai na ƙara tsanarta, tsana mai tsanani. Kunyar idon mu da ne ya hana ni miƙewa in barta a gurin ta yi mai isarta. Aƙalla an ɗauki mintuna 15 ba tare da ɗayanmu ya ce ci kanka ba, har sai da ta gaji da kanta ta fara magana kamar haka. Sunana Sa'adatu Mamman, mahaifina asalin ɗan Najeriya ne, don kuwa kakan shi mutumin Katsina ne, ƙaramar hukumar Karaɗuwa. Fatauci ya kai shi can ƙasar Chadi har zama ya zama ya zo ya kwashi iyalan shi. Kasantuwar arzikin da Allah ya masa yasa ya kwaso sauran 'yan uwan shi kenan suka yi kaka gida a can. Hakan ya ƙara haɓaka sana'arsa ta fataucin fatu a yayin da cikin lokaci guda zuri'arsa ta haɓaka. Bayan mutuwar mahaifin babana, babana ya ci gajiyar maƙudan dukiyar da kakansu ya tara, kasantuwar shi kakan nawa shi kaɗai ya mallaka, shi kuma baban nawa su biyu ne gurin iyayensu, shi da ‘yar uwar shi Ladungo, wadda ta yi aure haihuwarta ta farko Allah ya amshi kayansa kafin ma ta kai ga haihuwar. Don haka tsatson mahaifina sun ƙare, daga shi sai babban shi da sauran 'yan uwa matan mahaifina guda uku. Amma a wancan lokacin an ce ba wacce ta taɓa koda ɓatan wata ne, don koda aka auro mahaifiyata wadda ita ce cikon ta huɗun layin matan gidan ta bi na rashin haihuwa, an ce har sai da ta cika shekaru 3 a gidan. Kwatsam wata safiya ta tashi da kumallo inda manyan gidan suka gane cewa ciki ne. An ce mahaifiyar mahaifina ta yi murna ba kaɗan ba, a yayin da kishin sauran matan ya sa suka sheganta ni. Nan da nan labari ya bi gari cewa mahaifiyata ta ga mahaifina bai zama ne, ta je yawon ta waje ta kawo mishi cikin shege cikin gida. Duk wannan abin da ake yi, mahaifina baya gari. Lokacin da suka ishi mahaifiyata da tsangwama a cikin dare aka ce ta silale ta gudu zuwa gidansu. Washe gari da duku-duku aka dawo da ita. Ba a dawo da ita kai tsaye ɗakinta ba, sai aka wuce da ita can sashen surukansu wadda bata ma san abin da ke faruwa ba. Nan fa ta tara su ta musu tatas tare da yi wa iyayen mahaifiyar tawo godiyar dawo da ita gurintan da suka yi. Ta ce bata san ma abin da ke faruwa ba, da tuni ta yi wa tufka hanci. A ƙarshe dai ta ba su haƙuri tare da umurtar mahaifiyar tawa a kan ta zamanta nan sashinta har sai mahaifin nawa ya dawo. Wannan shine mafarin zamanta can ɓangaren, kasantuwar gidan babba ne, gida ne ko in ce ma gari guda ne. An ce cikina na da wata 7 mahaifina ya dawo, yadda kakata ke bani labari an yi shagali tare da yanke-yanken shanu kamar ma har an yi haihuwan, murna kuwa a gare shi kamar an mishi albishir da aljanna. Nan fa matan gida suka kame bakinsu daga ƙazafe-ƙazafen da suke yi. A haka har watan haihuwa ta ya tsaya, inda ta sulluɓo ni kamar mu ɗaya da kakata, wato mahaifiyar mahaifina. Wannan shi ya ƙara kashe cece kucen matan gida. Ranar suna na ci suna Sa'adatu, uwar masu gida, wato sunan mahaifiyar mahaifina. Ni dai ban san komai game da rayuwata ba, illa iyaka na taso cikin gata wanda har zuwa yau ban taɓa gamo da yaro ɗan gata irina ba. Duk labarin da nake baku a bakin kakata na ji shi, don mun shaƙu da ita fiye da tsammani.
Daga ita kuwa sai mahaifina, don kuwa mahaifiyata sai ta yi ni ma bata sa ni a idanta ba. A taƙaice dai da kakata na fara rayuwa. Abu ɗaya zan iya tunawa a ranar shine na kwanta a bayan kakata kamar kowane dare, a yayin da na farka da sassafe cikin wani ƙungurmin daji. Daga ni sai kayan bacci, hatta gini babu sai duhuwar bishiyoyi. Ina tambayar kaina me ya kawo ni gurin nan, babu amsa don kuwa babu wani kusa da ni balle ya bani amsar. Nan na fara kiran sunan kakata da babana ina kuka, ina gudu saboda tsoratar da na yi. Ina cikin haka ne na ji wani abu ya cike ni a ƙafa, da sauri na tsaya na kama ƙafar da ƙarfi, sai jini ke zuba kasantuwar ba takalma a ƙafana. Ina cikin wannan yanayin har yamma ta riske ni cikin dajin nan. Tuni na fita daga hayyacina, ga yunwa, ga tsoro, uwa uba ga ciwon kai da ya addabe ni. Ina cikin haka na ji motsin tafiya, ne firgigit na juya, wani bawan Allah makiyayi ya koro shanunsa ne. Na miƙe ina ɗingishi, na isa inda yake. Ya matso da sauri, fuskarsa ta nuna mamaki ƙwarai, ya ce, "Yarinya, me kike yi a wannan dajin ne?" To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin dai Sa'adatu ta juya. Gashi tana bawa Hasu da Barista mu da labarin rayuwarta. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranyi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Husaina Hassan Suleiman. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masu sauraro fatan alkhairi.